Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato, na rantsa da Allah jama'a, ku jinjina mu ƙasar Iran. Saboda ƙasar Iran ba yaƙi guda ne take yi ba, ba yaƙi biyu ba, ba yaƙi uku ba. Kamar ƙasar Iran yaƙi ne take yi da yawa, na waje da kuma na cikin gida. Allah Ubangiji ya raba mu da maƙiya na ƙasa, musamman a ce 'yan ƙasa ne, saboda ba a cin ƙasa da yaƙi sai da haɗin kan ɗan ƙasa. Wato yau shugaban ƙasar Amurka ya fito ya ce yana ɗaya daga cikin mutanen da suka tura makamman yaƙi a cikin ƙasar Iran, aka je aka ba wasu 'yan ƙasar Iran domin su tada zanga-zanga, wata sabuwar zanga-zanga, da cewa a dinga halbin sojawan da za su zo su tare wannan zanga-zanga. Sai kuma Allah ya sa hukumomin ƙasar Iran suka samu makamman nan, suka kama su da mutanen da suka kawo su, duk an bi an kame an dahe, kamar yadda shugaban ƙasar Amurka ya ya shiga shi na a rubuce. Donald Trump affirme avoir envoyé des armes aux manifestants en Iran, mais elles ont été détournées par un certain groupe de gens, probablement les Kurdes. Il exprimait sa colère envers ce groupe, menaçant de représailles. Les Kurdes ont démenti avoir reçu des armes. Wato, wallahi ƙasar Iran ba ƙaramin ƙoƙari ne take yi ba. Ba kowace ƙasa ce za ta iya tsaya ta kara da ƙasashe biyu manya-manya masu ji da kansu a cikin duniyan nan, ƙasa biyu masu waɗanda suke ɗauke da makamin nukiliya, kuma a ce wannan ƙasar ta yi nasara ba. Wallahi Allah ba kowace ƙasa ce ba. Na farko, ƙasar Iran ta shirya mu wannan yaƙin tsawon shekara 47. Na biyu, ƙasar Iran, al'ummar ƙasar Iran ba Larabawa ba ne ba, kowane lokaci muke gaya muku. Ce sont des Perses, mutane ne waɗanda tun cikin tarihin su ma cikin yaƙi suke, ba a taɓa cin su yaƙi ba. Na biyu kuma shine mutane ne waɗanda suke tawakkali da Allah da addu'ar da al'ummar musulmi suke musu da kuma riƙe wadda suke ma addini, shi yasa suke yin nasara. Na uku kuma, da su ba sa ta kan mutum sai dai idan ka zo kan nemi rigima da su, shi yasa kowane lokaci suke yin nasara akan kowane maki. Allah Ubangiji ya ci gaba da ba su nasara akan waɗannan azzalumman mutanen. Allah Ubangiji ya shafe waɗannan azzalumman ƙasar Isra'ila da ƙasar Amerika. Allah Ubangiji ka shafe su cikin doron duniyar nan. Ku ga mana ra'ayin ku a comment section. Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato Amerikawa sun ɓoye mu mutane abin da ya faru game da waɗannan pilot ɗinsu, matuƙa jirgin da ƙasar Iran ta halbe, waɗanda suka yi éjecté, daga baya ake neman su. Kun san cewa ƙasar Amurka ta tura sojawanta domin ta je ta kwato waɗannan mutanen biyu, wanda ashe tafiyar na Amurka ta yi ta ne ba don waɗannan mutanen ba, ta yi ta ne domin ta je ta ɗauko wannan uranium enrichi na ƙasar Iran wanda yake cikin wannan site da ake kira Isfahan. Shi yasa Amurka ta tura wajen jirgi 150, kamar da shugaban ƙasar Amurka da kanshi ya fito ya gayya shekaran jiya. Ya ce jirgi 150 ne aka tura domin su je su ɗauko wannan uranium enrichi da ke cikin ƙasar Iran wajen wannan site da ake kira Isfahan. Sannan kuma Allah bai ba su nasara ba, kuma suka yi asarar jiragensu da kuma mutanen ɗaruruwan da aka kashe. Yau kuma porte-parole na ƙasar Iran ya fito ya muna jawabi ga abin da yake faru. Le porte-parole du ministère iranien des Affaires étrangères, Ismail Baghaei: l'opération américaine présentée comme un sauvetage du pilote serait en réalité une opération de diversion visant à voler de l'uranium enrichi iranien. Il souligne de nombreuses questions et incertitudes autour de l'opération, notamment la distance entre le lieu où le pilote était censé se cacher, province de Kohgiluyeh et Boyer Ahmad, et la zone où les forces américaines ont opéré, site d'Isfahan. Wato wannan diversion ne kawai suka yi, sun ce sun je su ceto waɗannan pilot ɗinsu, amma da gaske da gaske sun je ne su ɗauko wannan uranium enrichi na ƙasar Iran, wanda yawancin shi yana cikin wannan site ne da ake kira le site d'Isfahan. Amma kuma sun yi asara saboda ƙasar Iran ta tarwatsa musu jirage, ta kashe musu mutane. Dalilin da yasa suka yi gudu da gudu suka fito cikin wannan yankin na ƙasar Iran. Dama ƙasar Iran ta gaya muku, kar su manta ha cewa ƙasar Iran tana aiki da ƙasar Rasha da kuma ƙasar China, waɗanda suka fi ƙasar Amurka samun bayanan sirri abin da ya shafi yaƙi da duk wani abin da yake fara cikin doron duniyar nan. Saboda haka ba ta yi wani ake sojawan ƙasar Amurka su shigo cikin yankin ƙasar Iran, China bata sani ba, Rasha bata sani ba, ba zai ma taɓa yiwuwa ba ne ba, sai dai idan sun yi shiru. Su kuma ba za su iya yin shiru saboda c'est sont leur intérêt qui est en jeu. Idan ƙasar Iran ta faɗu, To ku tabbatar da cewa tattalin arzikin ƙasar Rasha ya faɗu, tattalin arzikin ƙasar China ya faɗu. Shi yasa ba za su taɓa barin cewa ƙasar Iran ta faɗu daga cikin wannan yaƙi. Ku gaya mana ra'ayin ku a comment section. Allah Ubangiji ya samu da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato jama'a, na rantsa da Allah, Allah Ubangiji ya raba mu da sharrin mace. Kun ga mata, duk wanda bai ji tsoron sharrin mace ba, to ko shaidani ba zai iya jin tsoron shi ba. Wato wannan shine ake kira Pete Hegseth, shi ne ke kula da duk wani abun da ya shafi yaƙi a cikin ƙasar Amurka. Yau wata mata ta fito tana mishi barazanar cewa wannan mukamin nashi idan bai sake shi ba, to za ta fito ta gaya ma duniya cewa ya mata fyaɗe. Ko kuma da gaske ne ya mata fyaɗen, ko kuma dai kawai sharri take mishi. Amma wannan mutumin ne yana cikin barazana sosai, sannan kuma aka ce yanzu ma yana tafiyar da al'amura a cikin barazana da kuma rashin jin daɗi, kamar yadda aka rubuta shi. Le chef du Pentagone, Pete Hegseth, a été menacé d'une destitution dans le contexte de la guerre avec l'Iran, selon Axios. L'initiative a été lancée par la députée Yasmin Ansari, qui l'a accusé de viol son serment et de menacer les militaires. Elle a également appelé à la destitution de Donald Trump en vertu du 25e amendement. Wato jama'a, hukumomin ƙasar Amurka yawancinsu suna cikin masifa, saboda abin da suke neman su yi a cikin ƙasar Iran shine yake faruwa a kansu yau. Saboda su sun je ne saboda su canza duk manya-manyan hukumomin ƙasar Iran. Yau kuma ga canjin ya dawo a kansu. Saboda shugaban ƙasar Amurka sai canza mutane ne yake yi a cikin gwamnatinsa. Yana ta sauke mutane, kowa ya gani, ya kai wajen mutum takwas ko mutum 10 waɗanda ya sauke. Wasu kuma yanzu ga suna ana musu barazanar, me ake cewa, viol, barazanar fyaɗe kenan. Me yake shirin faruwa ne? To mu da abin da muke fata shine Allah Ubangiji ba ma wai barazanar fyaɗe ba, wata bala'i ta faɗo a cikin ƙasar Amurka ta shafe duk wani farin mutum da ke cikin ƙasar Amurka. Allah Ubangiji ya ba ƙasar Iran nasara. Allah Ubangiji ya kama ma ƙasar Iran. Insha Allah, nasara ga ƙasar Iran. Ku ga mana ra'ayinku a comment section.